نور من العلم يستهديه يهدي.
Wanda ya manta karatun Fatiha a cikin sallar farilla ya bar rukuni daga cikin rukunan sallah.
Idan an ce tsahara shine yin amfani da ruwa dan wato ainihin gusar da hadis.
Mace ce aka sake ta tana cikin jinin haihuwa, kuma jinin ya fi kwana 40, yaya matsayin iddarta?
Wato abin da ya shafi hukunce-hukunce na fiqh kenan, hukunce-hukuncen alwala, hukunce-hukuncen sallah, tsarki da sauran dukkan al'amuran da suke da kama da wannan.
Menene dalilin zuwan jinin haila, jinin da ke zuwa duk wata ga 'ya mace budurwa, kuma wani hukunci ne ya haukanta a shari'a?
Shin ya halatta ka baiwa mutum zakka alhalin kana bin sa bashi, daga baya ka zo ka ce ya biya ka bashin ka?
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
نور من العلم يستهديه يهديني، غيم من الفكر يستسقيه يسقيني، أمد مني سؤالا نحو طلعته حتى جرى النور في شرح وتلقين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da dawa wannan ɗan takaitaccen hutu da muka je, da fatan ba ku yi nisa da mu ba. Wato malam, mun tafi kana ta kwarara bayanai akan abin da ya shafi fikihu, mun ji ma'anan fikihu, mun ji kashe-kashen ilimoma a cikin wannan shari'a tamu, mun ji abubuwa daban-daban. To dangane da abin da muka tsaya a kai shine abin da ya shafi ma'anan fikihu a mahanga ta masana fannin fikihu. Amma kuma dai har wayo akwai abubuwa da za mu iya tambaya, ko in ce masu saurare da kallonmu za su iya tambaya, to ya kaza ya kaza. Abu na farko shine mutumin da ya san hukunce-hukuncen shari'a na aiki ba tare da ya san madogaransu na dalili ba a Ƙur'ani ko hadisi, wannan mutum za a iya kiran shi masanin fikihu?
To alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda a bayanin da ya gabata na ta'arifi ko ma'anar ilimin fiƙihu, idan muka ɗauke shi za mu ga cewa malamai sun yi bayani akan cewa dole ne mutum ya san dalilin wannan hukuncin, tunda sun ce al-muktasaba min adillata tafsiliya, wanda aka tsamo shi, ma'ana shi faƙihi ɗin ya tsamo wannan dalilin a cikin Alƙur'ani ko hadisi na wannan hukuncin, na wannan hukuncin.
Na'am. Na'am. To. Na'am.
To kaga kenan a wannan ta'arifin nasu, wannan ma'anar, dole ne idan mutum za a kira shi faqihu sai ya san daga ina aka samu wannan dalilin, daga ko shi ya ɗauko ko kuma wani ya ɗauko, amma daga ina aka ɗauko shi. A wannan ta'arifin kenan.
Na'am.
Amma duk da cewa daga baya-baya malamai na ƙarshe, na ƙarshen zamani, ma'ana wanda ba na tsakiya ba, malamai na baya-bayan nan sun yi tasahuli, sun ɗan sassauko ƙasa, sai suka ɗau ma'anar fiƙihun sai suka bayar da cewa shine mutumin da ya haddace wasu hukunce-hukunce, shine wanda ya haddace wasu hukunce-hukunce na shari'a ko da bai san dalilansu ba.
Eh, malamai na baya-bayan nan. Eh. Na'am.
Ma'ana dai ya san cewa malaminsa ko imaminsa a littafi kaza ya ce hukunci shine kaza, hukunci shine kaza, hukunci shine kaza. Misali a mazhabar mu ta Malikiya ya haddace Mukhtasar al-Akhdari, ya haddace ar-Risala, sannan ya haddace Mukhtasar, duk ya san ma'anarsu kuma ya san dalilansu ko da bai san daga inda aka ɗauko su ba, ma'ana bai san, ba zai iya zuwa ya ɗauko su ba, amma ya san hukuncin ko da ma bai san dalilin ba.
Na'am. Eh. Na'am.
To za a iya kiransa fiƙihu a wannan istilahin nasu.
Eh.
Amma dai idan muka koma baya za mu ga cewa tunda malaman na asali sun sa wannan hukuncin, to shi ya fi dacewa a tsaya a kansa, akan cewa dole ne sai ya san dalili a ina aka ɗauko shi, shine ya cika a kira shi faƙihi.
Na'am. Na'am. To su waɗannan malamai za mu iya tambaya, to shin me suka bambance tsakanin wanda ya san fiƙihu da kuma wanda ake kira muƙallidi? Muƙallid.
Yawwa, shi wanda ya san fiƙihu mujtahidi kenan, ma'ana wanda zai iya zuwa ya buɗe Alƙur'ani, ya buɗe hadisan manzon sallama, ya ciro wata aya ko wani hadisi, ya ɗauko shi, ya ciro hukunci a cikinsa.
Na'am. Eh.
Ya ba shi hukunci. Wannan shine mujtahidi. Shi sa a wasu malaman a ta'arifin su, kamar Fairuz al-Abadi da ya zo arrafa fiqh, sai ya ce, bayan ya ce huwa al-ilmu bil ahkam ash-shar'iyya allati tariquha al-ijtihad min adillatiha at-tafsiliyya. Ma'ana mujtahidi shine wanda kadai zai iya zuwa ya buɗe ayoyi da hadisai ya ɗauko. Kuma kaga isa mutum ya isa martabar ijtihadi wani abu ne wanda yana buƙatar ilimi sosai, yawwa, da gogewa sosai akan wannan.
Gogewa sosai ƙwarai. Na'am. Na'am.
To shi kuma muqallid, ma'ana mabi, wanda malaminsa zai ce masa abu kaza hukuncin kaza shine kaza, zai bi kawai, saboda shi ba zai iya zuwa ya ɗauko ya buɗe Alƙur'ani ko hadisi ya wannan ba.
Na'am. Na'am.
Wani lokacin ma ko bai gaya masa hukuncin wannan, bai gaya masa daga ina aka samu dalilin ba, shi dai kawai ya gaya masa hukuncin.
To kaga kenan maganan cewa wanda ya haddace wani littafi ya san makaman littafin cewa kaza shine kaza, kaza shine kaza, kenan ba za a ce mai faƙi ba. Ba ina naƙadin maganar su ba ne, amma dai a ɗan daɗa fito da shi fili.
Yawwa. Yawwa, shine daman bayanin da nema.
Eh.
A malamai na baya-bayan nan suna ɗaukar sa a faƙi, amma a wannan ta'arifin wanda shine malamai suka tafi a kansa, ba za a kira shi faƙi ba dan ya haddace waɗancan littattafan.
Eh. Na'am.
Dole ne sai ya kai wannan martaba ta ijtihadi, ya da kansa yana iya ciro ayoyin Alkur'ani da hadisai, ya ciro hukunce-hukunce a cikinsu.
Na'am. Na'am.
Ma'ana ya cika wannan sharaɗin. Kuma ba abu ne da za a ce ba zai yiwu ba.
Na'am.
Za a iya samu a wannan zamani, za a iya samu, amma dai kaɗan ne.
Eh. Na'am.
Amma akwai su kaɗan ne.
Na'am. To abu na biyu da tambayan da za ta iya faɗo mana cikin bayananka shine so da yawa a yanzu a zamanance ana karkasa ɓangarora ko in ce tsangaya-tsangaya na neman ilimi zuwa kashi-kashi.
Eh. Mm. Mm. Eh.
Akwai tsangayan da mutum zai shiga tsangayan ne domin, kamar makarantunmu na zamani, zai shiga tsangayan ne domin ya karanci wani fanni takaitacce, misali kamar ilimin hadisi, ko kuma wata tsangayan da zai karanci ilimin fiƙihu da shari'a.
Mm. Eh.
Akwai kuma ɓangaren da mutum misali zai karanci Alkur'ani da sauran wayannan tsangayoyi na da ke cikin makarantunmu na zamani a yanzu.
Mm. Eh.
Misali ilimin shari'a yana da alaƙa da ilimin hadisi kenan.
Mm. Eh.
Ilimin shari'a yana da alaƙa da ilimin Alkur'ani da sauran ilimomi haka?
Eh. Lallai wannan haka yake. Ilmuka na shari'a gaba ɗayansu a haɗe suke.
Eh.
Dole kowanne yana tashin kowanne.
Mm.
Wanda a gaban mu idan mun zo abin da ya shafi falalar ilimin fiƙihu, abin zai fi fitowa fili ta yadda za mu ga cewa malami ba zai zama faƙihi ba, dole ne sai ya san ilimin hadisi.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Don haka wannan fahimta da wasu suke da ita ta cewa idan wane ya shiga ɓangare kaza, to za a ringa ganinsa cewa shi ne wanda ya tafi ɓangaren karatu.
Mm.
Idan ya shiga ɓangaren fiƙihu misali ko wani ɓangare, za a ga cewa bai shiga inda za a kalle shi a ce mai malami.
Mm. Mm.
Wannan ko shakka babu kuskure ne.
Na'am.
Ko shakka babu kuskure ne, saboda yanzu su a zamanin da, zamanin sahabbai da sauran salafus salih, za mu ga cewa suna karatu kowane ɓangare suna taɓa, amma duk da haka bai hana a ce wannan malamin ya fi ƙwarewa a ɓangare kaza ba.
Mm. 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 Na'am. Ya fi ƙwarewa a kaza.
Ko a cikin sahabbai kowanne za ka ga cewa wannan ya fi ƙwarewa a ɓangare kaza, amma fa ya san wancan ɗin.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Wanda da zai zo a wannan zamanin a ilimin da ake ba a nisibta shi da shi, ba a cewa ya ƙware a cikinsa, da zai zama shine shugaban masu wannan ilimin na wannan zamanin.
Mm. So da yawa masu irin tunanin nan ba wai ɗalibai ba ne.
Eh, eh.
Misali wasu manyan ɗalibai haka dai za ka ga mutane ne dai yanzu aka fara yawa.
Na farko inda aka fara karatu, to daman ka san wannan lokacin mutum ya fi jin kansa cewa shi yanzu ya zama malami.
Eh, eh, ƙwarai da gaske. Amma lokacin da mutum ya yi zurfi a kuma wani ɓangare ya shiga, sai ka ga abubuwa sun fito mai fili.
Sai yawwa, sai sun fito sun ga ya ce lallai ilimi wani kogi ne da kowa ya shiga ya ɗiba, ba wanda zai iya kai shi ƙarshe.
Eh, eh, ƙwarai da gaske.
To don haka dai kowanne ya tsaya ya ɓangarensa, amma hakan ba zai sa ya ƙi sanin wancan ɓangaren ba ko ya ne.
Mm. Mm.
Ya dai fi ƙwarewa a ɓangarensa, amma kuma ya san wancan ɓangaren, saboda akwai lokacin da zai zo in bai fahimci wannan ɓangaren da ba nasa ba, zai fahimci ɓangaren nasa ba.
Na'am.
Wanda za mu zo shi insha Allah abin da ya shafi falalar ilimi, ilimin fiƙihu.
Na'am. Mm. To gaɓan da ka hasko mana kenan, ina ga kai tsaye kawai sai mu faɗa ciki. Shin mutum ya san addini yana da wani falala ne na musamman? Domin za ka ga yanzu misali mutum zai sayi gida misali, zai je ɗan yi bincike, ya ɗan tambaya, ya yi kaza.
Mutum zai fara wani kasuwanci, zaka ga mutum zai je ya bincike, ya tuntuɓi masana wannan ɓangaren domin ya shiga abin ala basira. To abin da ya shafi sanin ilimin fikihu, akwai wani falala da ke da shi na musamman a shari'a?
Eh, hakika akwai falala da yawa ta wanda yake koyon ilimin fiƙihu ko yake koyar da ilimin fiƙihu. A da farko, kamar yadda na faɗa a farkon bayanin nan cewa duk falalolin da muka ji an faɗa na ilimi, to farkon wanda yake abin da yake fara shiga shine ilimin shari'a. To ilimin fiƙihu ɗaya ne daga cikin ilimin mukan shari'a. Don haka duk wata falala ta wadda ta zo a cikin Alkur'ani ko hadisan manzon sallama ko maganganun malamai akan ilimi, to ilimin fiƙihu shi ma yana shiga cikinta. Don haka kenan ayoyi da hadisan da suka zo na falala ilimi shi ma na ilimin fiƙihu ne. Kaɗan daga cikin ayoyin da suka zo suka bayyana mana falalar ilimi gaba ɗaya, umuman in general, akwai ayoyi da yawa da hadisan manzon sallama. Kafin nan akwai wata magana da Imamu Shafi'i rahimahullahu yake faɗa akan ilimi, yake cewa ya isa ilimi, ya isa ga ilimi falala da daraja a ce kowane mutum, kowa yana so a nisabta shi ga ilimi, ko da a cikin abu ne wanda yake ba wani abu ne ma da mutane suke kula da shi ba. Misali yanzu a ce mutum ya iya, misali a ce mutum ya iya kiwon kaji, kaga wani abu ne da ba za a ce wani abu mai daraja ba. Ko mutum ya iya, misali a ce mutum ya iya yin wanki, ko ya iya wani abu, ko ya iya shara, kaga wani abu ne da yake kamar za a ce ba wani abu ne da mutane ma za a kalle shi ba, amma kuma mutum yana so a nisabta shi da wannan. Da za a zo a ce wa mutum kai baka iya shara ba, ko baka iya tafiya ba, ko baka iya wane ne ba, wani abu wanda ba ma watakila ba shi da fa'ida a wajensa, to zai ji ba daɗi. To Imamu Shafi'i ya ce ya isi ilimi falala ya wannan ɗin. Akwai ayoyi da yawa a cikin Alkur'ani mai girma da hadisai, za mu ɗauki wasu ayoyin kaɗan daga ciki. Farko, idan muka duba ƙissar Annabi Adam, bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi, sai Allah ya sanar da shi sunayen abubuwa gaba ɗaya. Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Allah ya sanar da Annabi Adam sunayen abubuwa gaba ɗaya wanda al'umma, wanda 'ya'yansa jikokinsa za su yi amfani da shi na duniya gaba ɗaya. To malamai suka ce a nan Allah ya nuna falala ilimi tunda sanar da shi ya yi. Allah ya so ya nuna wa mala'iku cewa wannan halittar da ya yi tana da falala a kansu. To Allah sai ya zaɓi ilimi ya ba wa Annabi Adam don ya nuna falalarsa a kansu.